نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara sake haɗo mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Umma, a cikin wannan santa mai albarka da cibiyar musulunci ta Modibo Muqaddam Umaru da ke nan garin Kumo. Yau 28 ga watan Shawwal, haka ne ko? Sauran kwana ɗaya ko biyu kenan wataƙila, wanda bai ƙarasa ba ya ƙarasa. Daga nan kuma sai bari wanda Allah ya nuna ma. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan huɗu, shekara ta 2026. Insha Allah, har yanzu muna cikin wannan littafi mai albarka na Nabiyur Rahama, Siratun wa Durusun wa Ibar, na babban malaminmu, Prof. Muhammad Sani Umar Musa, wanda ake fi sani da Rijiyar Lemo. Allah ta'ala ya ainihin ƙara wa rayuwarsa albarka, ya kuma albarkaci iliminsa, ya kuma saka masa da alkhairi, ya kuma taimake shi a dukkanin al'amura a rayuwarsa gabaki ɗaya, a dukkanin rayuwar malamanmu da mu gabaki ɗaya. Wancan satin mun tsaya akan bayanin da ake yi game da Hilful Fuduli, rantsuwa da aka yi, da haɗaka da aka yi, da ƙarfi da ƙarfe da aka haɗa da Banu Hashim, da Banu Zuhra, da Banu Taim bin Murra, wanda suka haɗu a gidan Abdullahi bin Jud'an. Aka haɗu aka yi wannan mitin ɗin, aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, aka yi rantsuwa, aka ce an ɗaura, an kulla wani wato ƙawance na wani kwamiti da aka yi da wannan ƙabilu. Me himmarsu? Himmarsu shine ba za su ƙara barin wani azzalumi ya yi zalunci a cikin garin Makka ba. Kuma duk wani wanda aka zalunta za su iyakacin ƙoƙari su ga sun ƙwato masa haƙƙinsa. Sannan ba za su ƙara bari a yi wani ba daidai ba a cikin garin Makka. Domin abin da ya ja wannan abun, kar a manta, As bin Wa'il shine wanda ya ci zarafi, ya ci haƙƙin wani a wancan lokaci ɗin. Wancan ya nemi taimako da jagororin Qurayshawa su taimaka masa, suka ƙi su taimaka masa saboda mutuncin As bin Wa'il a gurinsu. Ya nemi taimako da masu daraja da masu halaye masu kyau, ahlul muru'a a cikin garin Makka, shine Banu Hashim da Banu Zuhra da Banu Taym da abun nan wata riwaya da Banu Makhzum, suka haɗu suka haɗa wannan ƙarfi da ƙarfe a gidan Abdullahi bin Ju'an da yake Banu Taym, aka haɗa wannan haɗaka na kwamiti da aka yi na karya zalunci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alfahari da wannan haɗaka da aka yi. Lokacin da aka yi wannan haɗaka yana ciki, yana yaro, an tafi da shi, shi ma da shi aka je aka yi wannan mitin ne, kuma da shi aka haɗa wannan alkawarin aka rantsuwa. Yana ƙarami, fanunsa suka tafi da shi. Shi ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Shahidtu hilfal mutayyibin ma'a umumati wa ana gulam, fama uhibbu anna li humar na'am wa anni anqudu." Yace na halarci mitin din da aka yi na Hilful Mutayyibin, har da mun ba da labarin misalin cewa akwai Hilful Mutayyibin, kamar yadda riwaya suka nuna Hilful Fuduli ake nufi, domin Hilful Mutayyibin da aka yi irin wannan din ne makamancinsa da Banu Abd Manaf suka yi a wancan lokaci din. In ba a manta ba, mun ba da labarin yadda aka yi har lokacin da Banu Abd Manaf suka nemi taimakon waɗansu daga cikin ƙabilu na Larabawan domin su taimaka musu akan su maintaining position ɗinsu na yi wa wato harami hidima, na kula da ɗakin Ka'aba da shayar da mahajjata Da kuma tufata Ka'aba da kuma sauran ɗawainiyoyi da suke yi, wanda wannan haƙƙinsu ne, aka nemi za a ƙwace musu, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe da wasu ƙabilu akan su taimaka musu su maintaining wannan daraja nasu da wannan ɗawainiya da suke wa Ka'aba, kuma hakan ya kasance. To wancan kenan a wancan lokaci, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan, amma Hilful Fuduli da aka yi shi yana nan, kuma da shi aka yi. Yace to ya halarci wannan tare da wato baffaninsa, ya ce kuma baya son a ce yanzu da za a bashi, bai son a ce yanzu gashi an bashi garken raƙuma a ce ya warware wannan alƙawari. Ba wai don zai warware, ana gaya maka muhimmancin wannan alƙawari, mana ko me aka bani, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zan so a ce na warware wannan alƙawari ba, hadda a jahiliya aka yi shi. A wata riwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad shahidu fi dari Abdullah bin Ju'an hilfan, akwai wani kawanceceniya, alliance da aka yi a gidan Abdullah bin Ju'an, ma uhibbu anna li bihi huwa na'am, wallahi ba zan so a ce an ban garkin raƙuma ba a ce ban halarce shi ba. Wannan a jahiliya duka aka yi shi, amma saboda abu na kirki, ya ce wala du'itu bihi fil islam la ajabtu, da a musulunci za a yi irin wannan haɗaka, a yi wannan miti, a yi irin wannan kwamiti domin a taimakawa wanda aka zalunta, a taimakawa masu rauni, a kwato musu haƙƙinsu daga hannun azzalumai, a hana azzalumai zalunci. Yace wallahi ko a musulunci aka neme ni da irin wannan, zan ba da haɗin kai a yi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan haɗin kai da aka yi, aka yi wannan haɗaka domin kwato wato ainihin haƙƙin wato wanda aka zalunta da gurin azzalumai da kuma taimakawa masu rauni, akwai darussa masu yawa a cikin sa, inji malam. Yace innal adla qimatun mutlaqa, shi adalci da kake gani wato hali ne mai kyau da yake ɗabi'a ce mata kyau da kuma tana nan ko a ina aka yi ta, to an yi wannan adalci aka yi, ko a jahiliya ne ko kuma a musulunci. Sannan kuma ka sani walisan nasabiyya ba a danganta da wani abu, wai da wani ake danganta da, in wane wane ne ana samun adalci a gunsa, ko in ba wane ba ne ba su, duk inda aka yi adalci to adalci aka yi. Kaga dai a jahiliya aka yi wancan, amma kuma gashi yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alfahari da shi a musulunci. Me yasa? Saboda abun kirki aka yi, hada wancan lokacin ba musulunci. Wa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazharu hizazahum bil musharaka fi ta'ziz mabda' al-adl. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana wato ainihin ɗaukaka da yake ji ta hanyar haɗin kai da ya bayar, aka yi musharaka, ya cooperating wajen ƙarfafa tushe da aka kafa, domin tushe ne na adalci, wato min qabla bi'tatihi bi'aqdain. Wannan haɗaka da aka yi da meeting da aka yi, yana alfahari da su, kuma shi ma yana jin daɗin su, yana kuma yaba abin da aka yi, domin tushe ne aka kafa na adalci, kuma shi ma an aiko shi ne don tabbatar da adalci. Saboda haka wannan abun da aka yi ko da a jahiliya ne, amma abun kirki aka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alfahari da shi. Kaga har cewa ke ko da a musulunci aka neme ni da irin wannan, nima da zan ba ta haɗin kai ai da ni. Fal qiyamul ijabiyya tastahiqu al-ishadata biha hatta law sadarat min ahli jahiliya. Saboda haka kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u da abubuwa na kirki sun cancanci a yaba musu, ko da ko sun faro ne daga mutanen jahiliya, domin abun kirki ne. Shine abin da ake faɗi kullum, idan gaskiya ce aka faɗe ta, in abun alkhairi ne aka faɗa, in har ya dace da shari'a, to ka duba kirkin, ka duba shari'ar, ka duba abun da aka faɗin gaskiya ne, sai ka yi aiki da shi. Babu ruwanka da wanda ya faɗi, babu ruwanka da wanda ya faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya confirming gaskiya daga shedan lokacin da ya gaya Abu Hurairah cewa in ka zo kwanciya ka karanta Ayatul Kursiyu, domin ka karanta wannan shedan ba zai kusance ka ba. Ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai da wanda ka kama nan? Ya ce masa, ai ya Rasulullah, yau kam ya ce zai karantar da ni, ga abin da ya karantar da ni. Ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun, ya gaya ma gaskiya amma dai makaryaci ne. Saboda haka ko makaryaci ne in ya faɗi gaskiya, to gaskata ta ake yi kawai, gaskiyan ya faɗa, khalas. Kaga in sharri ne babu wanda ya kashe dan ko babu wanda ya kashe, amma ya faɗi gaskiya kuma an karɓa. Saboda haka don abu ya taho daga ko ina ya taho, shin ya dace da shari'a, ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne aka faɗi, to babu ruwanka da wanda ya faɗi, ba ruwanka daga ina ya fito, ba ruwanka da me kabilarsa, ba ruwanka da me nasabarsa, ba ruwanka daga ina yake. A gaskiya ce, ɗauke ta kawai kai aiki da ita, shine kawai abin da zai maka amfani.
Shine ma'ana hatta law sadarat min ahli jahiliya, ko da daga mutanen jahiliya abun ya fito. Kaga sun yi abun kirki, amma Annabi ya yaba sallallahu alaihi wasallam, saboda me? Ya dace da shari'a ne, ya dace da shari'a. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, haka Allah ta'ala ya faɗi. Sanan na biyu malam ya ce kana hilfal fuduli rahatan wahatan fi zalamil jahiliya. Wannan hilful fudul da aka yi, meeting da aka yi da alliance da haɗaka da aka yi, aka yi haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin waɗannan ƙabilu na taimakawa masu rauni da wanda aka zalunta, ya ce ya zamanto wani matattara mai dausayi wanda yake cikin duhun jahiliya. An samu wani mafaka kenan a jahiliya. Wannan wato ainihin rantsuwa da aka yi da haɗin kai da aka yi ya zamanto mafaka ne ga dukkanin masu rauni da kuma wanda aka zalunta. Yanzu kowa ya samu wani guri da zai iya zuwa ya kai kukansa, kuma a kwato masa haƙƙinsa, kuma a taimaka masa idan aka zalunce shi. Wannan ba ƙaramin abu ba ne a ce masu rauni da wanda ake zalunta, ko wanda ake cin dukiyansu, ko wanda ake zubar da jininsu, ko wanda ake cin mutuncin iyalansu, ko wanda ake musu wani abu na cin zarafi, a ce sun same ka, kai ne wani ƙarfi da za su kawo kuka gurinka kuma ka magance musu. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kuma a ce mutane sun samu wannan, to ba ƙaramin alkhairi ba ne. Shine ke samar da natsuwa da kwanciyar hankali da kuma security. Shine ma'anan security da ake magana, a ce za a iya hana zaluntan mai rauni. Amma da zaran aka ce akwai mai rauni, za a zalunce shi, a ƙwace haƙƙinsa, a take shi, a taɓa dukiya, a ƙwace dukiyarsa, ko a zubar da jininsa, ko a ci mutuncinsa, ko a masa wani abu, amma ba inda zai kai kuka, ba mai kwato masa haƙƙi, to wannan iya zalunci ya kai inda ya kai. To har jahiliya kaga ba su yarda da wannan ba. Ana fahimta kuwa? Mutanen jahiliya ba su yadda da masu kirki a cikinsu, masu mutunci, masu daraja, ba su yadda da wai wani mai rauni ya zo da dukiyarsa ba, a zo a ƙwace ta, ko a zubar da jininsa ba, ko kuma a ci mutuncinsa ba. Saboda haka ne sa suka haɗa wannan haɗakar. Jahiliya fa malam, balle musulunci. Wa fihi dalalatun bayyinatun ala anna shuyu'a al-fasad fi nizamin mujtami'in la ya'ni khuluwahu min ayi fadila. Saboda haka wannan kuma yana ƙara mana bayani fa cewa yaɗuwan barna da kuma rashin tsari da zalunci a wasu community ko a wani guri, to baya nuna fa cewa wai wannan gurin babu alkhairi ko kadan a cikinsa. Ka mana bayanin jahiliya a farko yadda zamantakewan su yake. Ana shirka, ana bautan gumaka. Shan giya kam ɗabi'a su ce, kaman kai ne da kunun koko yanzu, kai ya kami haka mu ne. Yanzu don kai baka sha kunun koko ba za ka damu ne ma yau? Yanzu ne ya ce waye da waye suka sha kunun koko nan, waye ma sai ka samu wasu ba su da yawa. Amma su in ba sha giya ba tashin hankali ne, an saba da ita. Saboda haka da shan giya da zina abun alfahari ne a gunsu, da caca da irin wannan zalunci na ƙwace dukiyan da kisan kai da fashi da makami da duk wani ta'addanci, ana nan ana yin sa a wannan guri din, ana dabbaka shi. Amma kuma har da hakan bai hana aka samu mutanen kirki ba a cikin su masu irin wannan tunanin, har suka yi wannan adakar, suka yi wannan mitin, aka samu maslaha ga wanda ake zalunta ba. Kaga ashe kenan duk lalacewan guri ba a rasa alkhairi a gurinsa, ba a rasa alkhairi a wannan gurin. Duk lalacewansa kar ka ce babu dan alkhairi a wannan gurin, duk yan sharri aka tara gaba ki da. Ana iya samun duk yanda guri yake ga lalacewa, kuma ka samu mutanen kirki a wannan guri masu nufin alkhairi. Saboda haka wannan ƙasar Najeriya kar ka ce wai ai Najeriya kan kowa dan sharri ne, wai ba mutanen kirki, ka ce dukkan su gabaki ɗaya kai kuɗin goro. Kar kai haka da Allah. Eh, kar ka yi. Akwai mutanen kirki kawai dai in baka san su ba to baka san su ba. Amma duk yanda kake gani abu ya lalace, to akwai mutanen kirki masu nufin alkhairi a cikin wannan guri. Kaga haka bayanin da ake yi kenan, la yani khuluwahu min ayi fadila. Fa Makkata mujtama'un jahiliyun, Makka community ne na jahilci, haimanat alaihi ibadatul awthan, wanda bautan gumaka ya ƙarfafa ya rinjaye a cikinsa, wal mazalim da zalunci, wal akhlaq az-zamima da kuma ainihin halaye, miyagun halaye da ake aikatawa, ka zulm kaman zalunci, wa zina da zina, war riba da cin riba. Wa ma'a hadha kana fihi rijalun, amma hadda waɗannan halaye munana da zalunci da ake yi mara kan gado, A ciki akwai waɗansu bayin Allah, ashabu nakhwatin wa muru'a, wanda suke da daraja da kuma kyawawan halaye, yakrahuna zulm, wanda suke ƙin zalunci, ba sa yin duk wani abu na barna, kuma suke yaƙan abun, kuma suke hada ƙarfi da ƙarfi ma don yaƙansa. Wala yuqiruna, kuma ba sa tabbatar da wannan, ba za a yi zalunci su yadda ba, sai sun ba da jininsu da dukiyarsu da duk wani abin da suka mallaka don su kwato wa mai rauni haƙƙinsa. Ana samun waɗannan. To saboda haka a cikin gari, a community, abin da ake buƙata kai ka zamanto ɗaya daga cikin irin waɗannan. Irin waɗanne? Irin masu nufin al'umma da alkhairi, masu ƙoƙarin ƙwato wa masu rauni haƙƙinsu, masu ƙoƙarin hana zalunci, masu ƙoƙarin hana ɓarna, masu ƙoƙarin hana ta'addanci da ɓarna da fasadi da sabon Allah a doron ƙasa. Kai kan ba wai ma ka aikata ba, a'a, kai kan mai hanawa ne. To kowa so ake ya lizimci wannan, ya sa wa ransa haka, shi ma ya dawo haka. To da haka ne ake yin kyawu, da haka ne ake yin kirki, kuma da haka ne abubuwa suke yin saiti. Mata kenan, inna zulma na uku kenan ce marfudun bi ayyi suratin. Saboda kaga zalunci kenan abu ne da ba a son sa, abun ƙi ne ta kowace fiska. Walau waqa'a zulm ala aqallin nas, ko da wannan zaluncin an yi shi ne akan mafi ƙarancin mutane. Mana duk lokacin da aka yi zalunci, komin ƙarancin zaluncin kuma komin ƙasƙancin wanda aka zalunta, to wannan zaluncin fa abu ne na ƙi ko a ina yake, ta kowace fuska. Innal islama yuharibu zulm wa yaqifu bi janibil mazlum duna nazar. Saboda haka musulunci yake tsayawa, yake yaƙan azzalumai, kuma yake tsayuwa ya kare duk wanda aka zalunta ba tare da wani dubawa ila launihi wa dinihi. Ba a duba kalan fatansa, ba a duba ƙabilarsa, ba a duba shi ɗin ɗan wani gari ne, ba a duba addininsa ma hatta kai, ba a duba wa watanihi, ba a duba ɗan wani gari ne, wa jinsi ko wani jinsi ne da shi, ba a duba wannan. In dai an zalunci wato wanda aka zalunta, to kawai kai kam ka zanto mai kwato wa wato mai rauni haƙƙinsa ne. Kada ka ce mai raunin nan sai ɗan ƙabilata, ko sai ɗan garinmu, ko sai ɗan yankinmu, ko sai ɗan kai, hatta kar ka ce ma dole sai musulmi. Ko kafiri ne aka zalunce shi, to ka hana a zalunce shi. Ai zaluntan kafirin musulunci ya yi yaƙi da wannan. Ba a zaluntan wanda ba musulmi ba, balle ma musulmi, balle ma musulmi. Saboda haka musulunci shi ya haɗa duka, yana faɗa da azzalumai, kuma yana ƙwato wa wanda aka zalunta haƙƙinsu, wanda aka zalunta nan ko su wane ne, ko daga ina suke, ko ƴan wace ƙabila ne, ko ƴan wani gari ne, ko ƴan wani kalan fata ne, ko menene su. Wannan shine musulunci ma. Saboda haka babu wani wanda zai ce wai musulunci wai yana zaluntan wai kafurai wai, a'a. Duk wanda ya san musulunci, to ya san wanda ya faɗi wannan magana to ba daidai ba ne, ya san ba gaskiya ba ne. Kaga fa abin da musulunci fa yake faɗa, yaqifu bi janibil mazlumi. Musulunci yana tsayuwa, yana kare haƙƙin wanda aka zalunta kullum, dunan nazari ila launi, ba tare da ya kula da kalan fatansa ba, wa dinihi, ko addininsa ba, wa watsanihi, ko kuma garinsa ba, wa jinsihi, ko jinsinsa ba. Wannan fa shine abin da yake rubuce a cikin musulunci. Ina wani zai ce to wai gashi musulmi yana cutar da wanda ba musulmi ba, wai har a ɗauka a yadda da wannan? Sai dai kawai magana ce ta zalunci, kawai magana ce ta ƙin Allah a filin Allah. Ka san ƙin Allah kuwa? Ka san in rashin gaskiya ya kai rashin gaskiya, ƙarya ta kai ƙarya, to shine Hausa suke kiranta ƙin Allah a filin Allah kenan. Mutum yayi ƙarya, ya san ƙarya ne, ya yi zalunci, ya san zalunci ne, to shine zaka ji Bahaushe ya kira maka cewa wannan ƙin Allah ne, ya san gaskiya ƙi kenan wannan. To wannan shine musulunci, kuma haka ake son a ɗoru a kai, kuma haka ake son a tafi, a haka za a rayu, a haka kuma za a mutu. Musulunci baya zalunci, musulunci baya taɓa dukiyar wani ko jinin wani ko kuma mutuncin wani. Wannan shine abin da Musulunci ya gina musulmai akai, kuma akan haka suke rayuwa. Duk wanda zai yi musulunci mai kyau, duk wanda kaga ko ya saba wannan, to ba musulunci mai kyau yake yi. Jawazu tahaluf wa ta'ahud ala fi'l khair. Malaci kenan wannan na gwada mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alfahari da wancan haɗin kai da aka yi da shi. Wannan yana gwada mana halaccin a haɗa kai, a yi rantsuwa, a haɗa ƙarfi da ƙarfi, a yi kwamiti domin me? Ala fi'l khair, don aikata wani aikin alkhairi. Huwa min qabil ta'awun al-ma'mur bihi fil Qur'an. Wannan shine taimakekeniyan da Alqur'ani yayi magana a kansa. Shine me? Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Haka Allah ya faɗi. Ku yi taimakekeniya, ku taimaki juna wajen yi wa Allah ɗa'a da kuma tsoron Allah. Kada ku taimaki juna akan saɓon Allah da kuma zalunci da ƙetare iyaka. Wannan fa shine abin da musulunci yake magana akai. Haɗin kai da taimakon juna akan yi wa Allah ɗa'a, akan abin da yake aikin kirki ne, akan tsoron Allah, akan kirki da kuma adalci. Kada ku taimaki juna ku haɗa kai saboda zalunci, saboda saɓawa Allah, saboda fasadi da ɓarna a doron ƙasa. Haka kuma kada ku yi taimakekeniya saboda zalunci. Musulunci ya hana wannan. Kuma ka duba yanda hatta masu alkhairi, masu kyakkyawan ƙwaƙwale a jahiliya ma ba su yarda da irin wannan ba, to balle a musulunci ba. To daga duk waɗansu wanda suka haɗa kai, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, wasu wannan haɗuwar wai saboda su cutar da al'umma ne, ko su cutar da talakawa, ko su zalunci wanda suke da rauni, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe. To waɗannan su sani sun yi haɗaka ta zalunci, ta sabawa Allah. Kuma Allah ta'ala, wallahu la yuhibbul fasad, Allah bai son barna. Wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah bai son masu barna. Wallahu la yuhibbul mu'tadin, Allah bai son masu ta'addanci a doron ƙasa. Saboda haka al-muslim an yakuna fi mujtami'ihi ijaban fa'ilan, ya da kyau musulmi ya zamanto a cikin al'ummarsa ana yi da shi, ya zanto duk wani abun alkhairi da kai za a dama, kada ka koma gefe ka ce yi wa addini hidima ai sai malamai, sai su wane da wane. Wa gaya maka? Musulunci ba karatu kadai ai yake so ba. Musulunci abun da yake buƙata domin ya tsayu suna da yawa. Babban dai karatu ne, amma duk wata dama da Allah ya hore maka da za ka taimaka wa addini da ita, ka taimaka wa musulmai da ita, ka taimaka wa al'umma da ita, to musulunci yana maraba da wannan. Ka tuno dama da Allah ya baka, wani Allah ya bashi daman guda ɗaya, wani Allah ya bashi damammakin suna da yawa, to ka tuno su duka gabaki ɗaya. Duk damar da Allah ya baka, ka ɗora su akai, ka taimaki addinin Allah. Idan ni dama ta da Allah ya bani damammaki na, na yi amfani da su, wannan ma haka, wannan ma, kowa ma haka, to insha Allah za ka samu musuluncin ya ƙarfafa, domin kowa manufansa shine taimaki addinin Allah. Za ka samu musulmai sun samu sauƙi, al'umma da kake rayuwa a cikinsu, ko ma waɗanda ba musulmai ba ne, sun samu sauƙi, sun samu sa'ida, domin manufanka mai kyau ne akan al'umma, kuma manufanka shine ya za a yi ka samar da sauƙi wa al'umma. Wannan fa shine abin da ake nufin mutane da shi. Saboda haka mutum ya zamanto, wato ainihin, ya zamanto fi mujtama'i ijabiyan fa'ilan, la an yakuna raqaman min al-arqam. Kai mutum ya zamanto kai wani ne guda a cikin al'umma, shi kan in an yi yana kallo, in ba a yi ba yana faɗa, yana cewa ba a da kirki, ba a da adalci, in za a yi kuma baya ciki. Ka gani kan ko? In za a tabuka abun arziki baya ciki. Idan kuma an ce to ya zo a yi, ba zai yi ba. Kar mutum ya dawo haka. Yana gefe ne shi kan, wai shi ɗan kallo ne. Kawai shi raqaman ne min al-arqam. Sunansa dai musulmi ne kawai, amma ba a dama addini da shi. Kar ka yadda a ce haka kake. Ala hamishil ahdath, shi kan yana nan kawai a gefen abubuwan da suke faruwa, ya zuba ido yana kallo. Shikenan, bi bi'atihi wa mujtami'i, kar mutum ya zama a community ɗinsa, a inda yake rayuwa, wai shi haka kawai yake ɗan kallo ne shi akan al'amarin musulunci. A'a, in dai musulunci aka kira, to kai ne a gaba, ku ne a gaba, ku ne ‘yan da ku ake damawa a ƙwato wa musulunci haƙƙinsa, da ku ake damawa a ƙwato wanda aka zalunta haƙƙinsu, da ku ake damawa ya za a yi a taimaka wa masu rauni, ya za a taimaki addinin Allah, ya za a taimaki da'awa, ya za a taimaki masu rauni, ya za a yi duk abin da ya dace na kirki a wannan al'umma. Ku ne a gaban masu yin wannan.
Duk inda zalunci yake da ɓarna da fasadi da duk wani abun da ba daidai ba, ku ne masu hanawa, ku ne masu yaƙansa. Mu kam, ku kam ma ba kwa cikin masu aikatawa, ku yaƙa kuke yi. Haka ake buƙata kowa ya kasance a cikin al'ummarsa. Saboda haka yaral mutatabbi ya da'i da zai fil arab masu duk wanda ya duba yanayi da halin da yankin Larabawa Gabas ta Tsakiya take ciki, bi sifatin amma, ya duba ta a dunkule, wato ainihin wudi'a Makkata al-mukarrama markazul jazirati addini wa thaqafi wa siyasi wa waqi'a. Saboda haka in ka duba yanayin Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya, in ji malam, wancan lokaci tun jahiliya a garin Makka ne kaɗai aka taɓa yin Hilful Mutayyibina. Sannan aka zo aka yi a garin Makka ne kaɗai aka taɓa yin Hilful Fuduli. Saboda haka a zamanin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam da shari'a ta zo, daga nan ne maɓuɓɓugan duk wani alkhairi da ya yaɗu a duniyar Allah nan. To har yau in ka duba garin Makka, za ka samu Allah Ta'ala ya sanya ta ita ce markazul jazirati dini, shine cibiyar wannan Gabas Tsakiyar na addini gabaki ɗaya, kuma shine cibiyarsu na wayewa, sannan ita ne cibiyarsu na jagoranci gabaki ɗaya. Duk abun da ake yi nan ne cibiyar adalci da alkhairi har yanzu ɗin nan. Allah ya dasa musu wannan. To kuma a wurarenku ku ɓuɓɓugo da irin wannan, ‘'ya'yanku da jikokinku sai sun mori abin da kuka yi na alkhairi, in dai kuka haɗa kai. Ku duba yadda jahiliya suke haɗa kai, kuma ya tasiri har yanzu ɗin nan. To don Allah ka gaya min, idan ku musulmai kuka haɗa kai, kuka haɗa ƙarfi da ƙarfe, ku gaya min iya inda al'amarin ku zai tsaya.